Wuri da yake wa a shekaru 2 da suka wuce, shekara 3 ta wuce, wani abu ya faru wanda kowa bai taɓa ganin irin shi ba, shine an yi gwanjon kayan gwamnati. Wannan shari'a ba ta kai ta karya ba kwata-kwata. Asalin kuɗin nan miliyan 60 ne, amma saboda rashin ɗaukan mataki lokacin da ya kamata, jihar Zamfara ta zo ta yi hasara ta fiye da biliyan 1. Mutanen nan sun yarda cewa a zo a ba su kuɗin su miliyan 60 ne, ga za a biyan su, manya sun shiga ciki, amma saboda wasu dalilai aka yi ko uhu da abin. Ita kuma kotu haka take, matalauci ta ƙarfin kowa. Wannan gwamnati ta samu kanta ta fi kowa sanin muhimmancin doka da gwamnati da kotu. Za ka ga akan haka ne mai daraja gwamnati zana ya nazari ga cewa me ya dace, wa ya san matsalolin wurin nan, ya gan cewa ni ina iyawa. Don haka ya zaɓo ni ba tare da ya ce ya kai mai cewa wani za ka ba, a'a, ƙashin kai ne ga cewa ya dace, wani ya shekara kaza na gurin ina ganin na iyawa. Don haka ya kawo ni a nan a matsayin gwaji kan abin da ya gani tunanin shi, wanda ina fata Allah ya man jagoranci ciki in samu in nasara. Kamar da baku labari.